Jama'a, salamu alaikum. Wai me yake faruwa a ƙasar Chad ne? An yi ba ta kashi a cikin babban birnin N'Djamena, a bakin Bila inda shugaban ƙasa yake a zaune. An kama 'yan ta'adda, ko kuma ce an kama munafukan sojoji sama da yawa daga ciki, kuma an kashe da yawa daga cikinsu. Ba zai sa muku bidiyoyin irin yadda aka yi artabu da wanda aka kashe da kuma wanda aka kama ba ne, wanda an same su a dab da shiga cikin inda shugaban ƙasa yake. Mutane suna raɗe raɗin cewa kamar 'yan Boko Haram ne aka ba ƙarfi suka yi yunƙurin shiga N'Djamena. Haba jama'a. Chad fa ba Najeriya ba ce. Ko Najeriya, 'yan Boko Haram ba sai su je Bila inda shugaban ƙasa yake Abuja su ce za su yi masa juyin mulki ba. Wasu ma'amintattun sojoji ne na jikin shugaban ƙasa wanda ƙasar Faransa ta je ta haɗa baki da su, da suka zo da niyyar za su zo su ga shugaban ƙasa. Aka saka musu manyan sojoji ba abokanansa kuma. Suka zo domin su ga shugaban ƙasa su gaya masa yadda ake ba ta kashi a bakin jeji, ashe wa'annan sun zo da zuciyoyi guda biyu ne. Bayan sun shigo cikin N'Djamena sun yi yunƙuri za su shiga cikin Bila, to a nan fa asirinsu ya tonu. Bayan asirinsu ya tonu, aka yi ta ba ta kashi, cikin ikon Allah aka kashe da dama daga cikinsu, kuma aka kama da dama daga cikinsu. Wayanda suka shigo an riga an gama da su, kuma wanda aka tsara bayan sun karɓa za su shigo ƙasar, za su shigo cikin gari da harbe-harbe, su ma aka bi su aka gama da su. Ba dan Allah ya kiyaye ba, da yanzu Muhammad Dabi ba maganarsa ake ba, sai dai maganar wani shugaban ƙasar. Ba dan Allah ya kiyaye ba, da yanzu cikin Chadi sai dai ta ko ta ina a dinga harbe-harbe da kashe-kashe, ba abin da ya rage in banda masifa da bala'i da za a jawo ƙasar. Amma da yake Allah ya kare, aka ce ƙarya fure take bata ‘ya'ya, duka waɗanda suka kawo harin nan an daƙile su. Wai jama'a, kun san akan me yasa ne aka yi yunkurin a daƙile a yi wa shugaban ƙasar Chadi juyin mulki? To ku biyo ni ku ji. Abu na farko dai, shugaban ƙasar Chadi a shekarun baya, a kwanakin baya, mun ba ku labarin yadda ya shiga cikin tafkin Chadi da kuma irin sojojin da ya kama da hannu da kuma irin abubuwan da ya gani a cikin tafkin Chadi wanda ake wa ƙasarsa, da kuma irin shirye-shiryen da ƙasar Faransa da kuma 'yan ta'adda wato Boko Haram da kuma waɗanda suka ƙirƙira suke tara su a cikin tafkin Chadi, da kuma irin satar ma'adanai da suke da sauran abubuwa. Bayan ya ga wannan kuma ya kama su, ya fito ya gaya musu gaskiya, ya ce ni ba zan tona muku asiri ba, ba zan gaya duniya ga abin da kuke a wannan gurin ba, amma abin da nake so da ku, ku tattara ga baki ɗaya ku bar min ƙasata. Ku tattara ga baki ɗaya ku bar min ƙasata. Shine salin alin. Yana dawowa bai fito ya faɗi abin da ya gani ba, bai fito ya faɗi abin da ya kama ba, ya ce sirri ne tsakaninmu da ku, saboda ba ma so mu nuna duniya abin da ya shafe ku, amma mu raba alaƙa da ku, ku bar min ƙasata. To bayan ya fito ya yi wannan magana, suka fara bin sa da bita kulli, suka ce shi ya kashe baban shi, shi ya juyin mulki, amma saboda ya ce zai kori sojojin Faransa, yan ƙasar fa suka riƙe shi hannu biyu, suka ce ko ma me yayi suna tare da shi. Kwatsam ashe suna nan suna masa shirye-shirye. Sun tabbatar da cewa barin ƙasar za su yi fa, har ma already wasu sun fara fita daga cikin ƙasar, ashe sun riga sun yi masa shirye-shiryen kudeta ko kuma in ce juyin mulki. Cikin ikon Allah sun tsara juyin mulki, saboda a yanzu ƙasashen da suka rage musu a yankin Afirka daga Najeriya sai Chadi. Kun san Niger bata nan, Burkina Faso bata nan, Mali bata nan. Idan ta yi sake kuma Chadi ta balle a hannunsa, to kuma Chadi za ta tona musu asirin da shugaban ƙasar wa'annan ƙasashen da na ambata sunansu ba su da shi, duk da dai sun riga sun san halin shi. To shi yasa suka nemi su yi juyin mulki domin su kama ƙasar Chadi su haɗa da Najeriya sai su cimma burinsu. To cikin ikon Allah hare-hare bai yiwu ba, an daƙile su, kuma ya fito ya tabbatar wa duniya cewa zai yi zama kamar yadda Baba Tchiani ya yi zama ya tona musu asiri, zai ƙara wani tonon asirin wanda ya fi nasu. Kuma ya ce already akwai ƙasar mu fa, ƙasar Najeriya, kamar yadda wannan shugaban ƙasar ya faɗa, to shi ma fa zai yi wannan zaman. Saboda haka jama'a, mu da ku mu jira zaman da shugaban ƙasar Chadi zai yi akan tonon asirin da zai ƙara yi. To bayan ya yi tonon asirin kuma sai mu jira wani munafukai ne za su fito su ƙaryata ko kuma su ce ba haka aka yi ba. To yanzu dai gaskiya sai fitowa take muna gani. An gama da Nijar, an shigo ɓangaren Chadi. Saboda haka 'yan Najeriya sai ku jira masu kare mulkin zalunci da kuma mulki yadda kuna kallo an kora a nan, an kora a nan, ku kuma jawowa kuke kuna haɗa kai ana kashe yaranku da 'ya'yanku da danginku, ba damuwarku ba ne. Kawai ku dai damuwarku a cika muku a jihu. To dai masu kishin ƙasa, masu kishin yankinsu, masu kishin Afirka suna nan da hankali suna zagaye ku kuma suna mamaye ku. A lokacin da in ku ba ku yunkura ba, ba ku dawo hanya ba, to fa ku tabbatar da cewa rishe ne zai iya juyewa Da bushiya ko ake cewa ko da mujiya ne. To fa idan fa ya juye ɗin nan fa, to ku ɗin nan ku ne za ku zama karan farauta, saboda an riga an muku yawa. Wannan haske ne da nuni tun da wuri, tun kafin dare ya yi muku, kusan abin da kuke yi. A yanzu dai ƙasar Chadi, in ma da ana tunanin cewa tana koran Faransa a baya baya, yanzu dole ne za ta tashi tsaye, kuma shugaban ƙasa zai fito ya ƙara wani tonan asiri, tunda ya ga alamun neman rayuwarsa ake yi. Allah ya taimaka. To yanzu ne zai zo ya nuna duniya su waye Faransa, wane ƙulle-ƙulle suka yi, wane rufi suka yi, wane tashin hankali suka yi. Saboda haka jama'a, ci gaba da addu'a, Allah ya haɗa kawunan kan al'ummar Afirka gabaki ɗaya. Allah, azzaluman da suke cikin Afirka, Allah ka mana ƙarshen su, ko da ku a cikin gidanmu suke. Wayanda suke son kuma Afirka ta ci gaba, Ubangiji Allah ya ɗaura su akan matakan tsaro, ko da a kan ƙasan ƙasa suke, Allah kai su matsayin da za su kai sama sama. Gaskiya da yanzu ta fara aiki a Afirka, babu yadda za a shigo da wani munafurci da wani ƙarya da wani mai asiri bai tonu ba. Muhammad Idris Deby dai Allah ya tsallakar da shi daga kudata, kuma Allah ya ƙara kare shi da shi da shugaban ƙasar Nijar da na Mali da na Burkina Faso, kai har ma da na Senegal, kai har ma da na Sudan. Ubangiji Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya ƙara haɗa kawunan su. Ku kuma munafukai sai ku je ku ta turawa, in Allah da sai jifa da kuke so ku kai wani guri, in Allah da kanku zai dawo. A ci gaba da addu'a, ana nasara. Jama'a, da Allah ku tsaya ku saurari maganganun da Hajiya Naja'atu, mace mai kamar maza, ta yi shi a lokacin da ta kawo mafita, saboda muna so mu nuna mutane cewa ne idan kana tunanin cewa ƙuri'ar ka ce za ta kawo ma canji, ko siyasar ka ce, ko kuma ƙabilancin ka ne, ko kuma aƙidar ka ce, ko kuma wannan ba ɗan kaza ba ɗan kaza ba ne shi zai kawo ma canji, to shekara 100 ma ba za mu fita a cikin masifar da muke fita a ciki a yanzu ba, muddin in ba zuwa aka yi aka haɗa kai aka ceci kai ba. Amma dai ba za ku ji wannan kalma a bakina ba. Hajiya Naja mai fitowa ta faɗi gaskiya ko za a kashe ta, ta riga ta fasa kwai kuma ta kawo mafita. In ka ga dama ka ɗauka, in baka ga dama ba ka tafi a yanda kake, za ka gani zuwa nan gaba.
Na biyu, ma'adanan arewa kaka an ba su izinin su kwasa nan da shekara 30.
Da Allah ku tsaya ku saurari abin da ta faɗa.
Saboda haka nan da shekara 30 mun rasa zaman lafiya. Kuma ba abu ne fa aka yi tsakanin gwamnati zuwa gwamnati ba. Tinubu bai sai aka ce a'a, aka je aka yi musu rajista na kamfani. Shugaban ministan minerals din na ma'adanan Bayarabe ne. Duk abin da ya shafi kuɗi Tinubu ya ba Yarbawa, ba kunya ba tsoron Allah. Amma duk muna zaune, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wannan wani irin mutane ne ya jama'a? To yanzu ne idan mun ga dama mun farka mu kuɓutar da kanmu. Abinda isa ba za mu kuɓuta ba sai mun tashi don alkawarin Allah. Babu dalilin da zai sa Annabi Musa alaihi salam ya sha wahala da su Fir'auna.
Kai kana zaune kai kace.
Exactly. Ba dalilin da zai sa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tafi Badar, a je Uhud, a je Khandaq, a je Hudaybiya, duk kai ka ce a ina nan ina.
To alhamdulillah jama'a, Hajiya Naja ta faɗi gaskiya. Babu wani canji, babu wata siyasa, babu wasu ma'aikata ko wasu matakan tsaro da za su kawo muku mafita a arewa. Babu shi wallahi. Hajiya Naja ta riga ta fitar da bayani, ta ce shekara 30 za a yi ana ɗiban ma'adanan ku. Mu ba wai ɗiban ma'adanan ne ya dame mu ba. Mu dai almihin a bar mu zauna lafiya. Da ai suna sata, suna yin komai, amma da yake an sun ba da tsaro, sun tsare mana lafiyar mu, ai ana fitowa a yi noma, a yi kasuwanci, mun damu da satar su. To yanzu babu wannan fa. Za a yi arzikin ƙasar naku, kuma za a tashe ku a garuruwanku, kuma za a kashe ku. Wanda tun da ka ji Hajiya Naja ta fito ta yi wannan maganar, na rantsi da girman Allah ba ta saba irin wannan maganar ba, amma tun da kaga ta fito ta yi wannan maganar, to abin ne ya wuce tunanin mai tunani. Babu hanyar mafita ne, saboda idan kana tunanin cewa siyasar ka ce ko ƙuri'ar ka ce ko kuma siya wannan ɗinka ne, babu ne. Saboda ita yanzu Hajiya Naja, idan ka tsaya ka dubi fuskarta, ita ba wai kuɗi, ba wai wani abu take nema ko a siyasa ko a'a, ita buƙatar ta kawai arewan ta farka, arewan ta motsa, matasan arewan su motsa. Kuma da ta tashi fa ba ta ce shugabanni za su gyara ba, gwamnoni za su gyara ba, sarakuna za su gyara ba, sojoji za su gyara ba, mobile police, dukkan wasu matakan tsaro, malamai, manyan arewa, dukkan su ba ta ambace su ba fa, cewa ta yi matasa. Saboda mi? Saboda inda ake tunanin za a gyara din sama da shekara da shekaru babu wannan gyaran, ba zai taɓa yiwuwa ba. Kuma cikin ikon Allah sai ta zo kuma ta kawo misali da addininmu, ta kawo misali ga annabinmu.
Ta kawo misali ga Annabi Musa, ta kawo misali wanda idan ka ji, in dai kai mai hankali ne, to na rantse da girman Allah za ka tabbatar da cewa bacci ma ba za ka yi shi ba. Kuma wallahi magana gaskiya ce, babu wani ɓoye-ɓoye, abu da Naja'atu ta faɗa shine gaskiya, shine gaskiya. Abu na farko, an riga an shiga cikin mu ne, an yi dama-dama da mu, an yi dama-dama da mu, an riga an ɓata mu ɗin yadda babu halin yadda za mu yi mu ceto arewan, sai dai kawai mu kalla. Kuma ba akan komai aka ɓata mu ba. Na rantse da girman Allah, irin raba mana addinai da aka yi, musulunci dai guda ɗaya ne. Duk duniya ka san musulunci ne guda ɗaya ne. To mu mun ƙi mu haƙura mu a tsaya a musuluncin guda ɗaya, sai aka zo aka sa mana wannan ɗan aƙida kaza ne, wannan ɗan aƙida kaza ne. To wannan raba aƙidodin shine ta kai ta kawo, kana kallo ana kashe ɗan wannan aƙidar babu ruwanka, kana kallo ana kashe ɗan wannan aƙidar babu ruwanka. Wannan ba abun in ya taso, in ba wannan ne ya fito ya faɗa ba, kai baka yarda da shi ba. Wane kawai arne ne, wane kafiri ne, wane kaza kaza ne. Shine ta kai ta kawo yau gashi nan mun shiga masifin da babu yanda za a yi mu fito, babu yanda za a yi mu fito. Abin da maƙotanmu suka fi mu kenan, abin da maƙotanmu suka fi mu kenan. Aka cire mana san arewan, aka cire mana kishin arewan, aka cire mana al'umma arewan, aka kawo mana aƙidodi da ƙabilanci da kuma da aƙidodi da ƙabilanci a cikin ƙasar tamu, sai aka mantar da mu daga kishin ƙasar tamu. Abin da ya cuce mu kenan. Shi yasa duk wasu masifu tun tana kan wane, tana kan wane, yanzu gashi nan ta zo an yi majamu'ar babu wanda ba ta shafa, kuma babu yanda za a yi a gyara. Saboda me? Saboda irin wannan abubuwan da aka zo aka tusa mana, irin wannan abubuwan da aka zo aka tusa mana. Kuma wallahi ba za mu taɓa haɗuwa ba mu zama tsintsiya uwar maɗaurin ki ɗaya ba. Dole sai mun cire irin wannan abubuwan masifan. Idan har ba mu cire su a cikin ranmu ba mu matasa, wallahi haka za a yi ta tafiya. Shekara 30 ɗin nan da ta ambata ko, to wallahi sai an ma fa haka. Daman gashi mun yi shekara 15 muna cikin masifa, aka zo aka haɗa da shekara 30 ɗin nan, ya zama shekara 45. A lokacin ka san inda kake ganin cewa kana bacci ma, in dai a ta faɗa ne ba a tashi an tsaya ba, wallahi sai ka zama ɗan gudun hijira wallahi. Wanda ba fatan haka muke yi ba, amma dai mu za mu fito mu faɗi gaskiya ne. In ka ga dama ka ɗauka, in ba ga dama ba kai ka sani. Shi yasa irin wannan abubuwan da aka zo aka tusa mana arewa, gashi nan irin shi ne muke gani a nan Gabas da Tsakiya. Duk duniya, duk duniya, wa'annan ƙasar nan da ake zalunta, ake kashe yara ƙanana, ake kashe yara ƙanana, akai bom nan, akai harin bom nan, akai harin bom nan. Wallahi ba da komai aka cuci al'ummar musulmi ba, saboda kawai irin wannan rashin haɗin kan da kuma irin wannan aƙidodin, da kuma wane in yana kafiri, wane yana wannan ɓangaren kafiri ne, ko da ku uwar ku ɗaya uban ku ɗaya ne, in zaka ga a zo a kashe shi, ai ba naka ba ne shine. A ƙaƙaice bayan an riga an farraka wannan, sai aka samu damar kuma kutsawa cikin su ɗin kuma ake kashe su. To irin shi ne, nafsin irin shi ne ke faruwa a Afirka mu, musamman arewa ma, musamman arewa, a lokacin da kudu babu addinin da babu, babu bambance-bambancen da babu. Kun ga dai duk duniya in kana neman gaba, to ka samu gaba tsakanin Inyamuri da Bayarabe. Amma ga sana a kudu lafiyar su kalau, wanda in farrakan nema a nan ya kamata a ce su farraku, amma bai fito a nan ba. Amma a mu gashi nan, saboda zunzurutun an riga an haɗa mu ɗin, mun zama ba ma son junanmu, ba ma ƙaunar junanmu ɗin, kuma sai aka zo aka saka mana wasu ta'addanci wanda muna kallo kuma babu abin da za mu iya yi. Wallahi mu farka. Kamar yadda kuka ji Hajiya Naja ta fito ta faɗi wannan abubuwan, to wallahi in har ba hakan muka yi ba, kar ku yi tunanin cewa za mu zauna lafiya. Wallahi ba za mu taɓa zama lafiya ba. Mu zauna lafiya arewa mu ceto ta, ba za mu taɓa yi ba. Irin wannan farraƙun da irin shi ne maƙotanmu suke da shi Nijar, da tuni an gama da su. To amma mi da wannan abin ya zo suka zama suna son junansu kuma suna kishin ƙasarsu, sai suka rabu da aƙidodin. Duk wannan masifar da ake a Nijar, ka taɓa jin wani ya ce shi ɗan Shi'a ne, ko kuma ya ce ni ɗan Shi'a ne, ni kaza kaza, ko kuma ni ɗan ɗariƙa ne, ko kuma ni ɗan sunna ne, ko kuma ni ɗan waye? Ka taɓa ji? Ga baki ɗaya an bar maganar aƙidancin fa, an koma kawai maganar musuluncin. Maganar musuluncin kawai ba mu yadda ba, da kuma kishin ƙasa. To mu ba mu da wannan, to ta ya za mu iya arewa ta mu ta zauna? Babu, ba za ta zauna ba. Gashi dai muna kallon su, wani irin malamai ne babu a cikin su? Wani irin aƙido ne babu a cikin su? Babu aƙidar da babu, babu. Amma ko martani ne ko musu ne, ba za ka taɓa ji suna yi irin namu ba. Ko ƙiyayya ce, ba za ka taɓa ji suna yin irin namu ba. Saboda haka ya kamata mu gyara, mu san abin da muke yi, mu san abin da muke yi, saboda masifa ce ta riga ta tunkaro mu. In kun ga dama ku ɗauka ku gyara, mu gyara. In ba mu ga dama haka za mu yi ta gani ana ta tafiya, tun tana kan wane za ta zo kan wane. Saboda haka wallahi a gyara. Hajiya Najari ta riga ta gama fasa kwai, kuma sani ya rage ga namu matasa. In akwai hanyar da za mu gyara, mu gyara. In kuma babu, sai mu ta kallo ana ta tayar da gidajenmu, ana ta ɗaukan ƙannenmu da iyayenmu, ana zuwa ana lafta musu kuɗi. Da aka ƙi ba da kuɗi a gabanka, a danna musu bullet su mutu. Kuma a ce ga gobe in ba ka kuɗi ba, wannan ne ya rage. A lokacin da kake gadara kana da sojojin, kana da 'yan sandan, Kana da shugaban ƙasan, kana da sarakuna, kana da masu faɗa a jin a cikin ƙasar naka, gashi nan kana ji kana gani. To Allah ya sa da.